Yanzu yanzun nan muka samu labarin cewa hukumar 'yan sanda ta yi nasarar kama wasu motoci cike da ballot paper a mazaɓar da ake sake zaɓen Doguwa, wanda muka sani cewa Alhassan Ado Doguwa wancan karan ya ba da matsala. To wannan karan dai har yanzu dai hukumar 'yan sandan bata bayyana cewa su wane jam'iyya ce suka fito da wayannan ballot paper cikin mota ba. Amma dai rundunar 'yan sandan ta ci nasarar kama wasu daga cikin mutanen da aka yi wannan an tafi da su za a tuhume su. Bayan da jami'an 'yan sandan suka zo ne suka gama bincike suka kama motocin nan da suke cike da ballot paper. To a nan ne muka samu damar ci gaba da gudanar da zaɓe a gurin.
AD Multimedia, ku yi subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AD Multimedia Nigeria Limited.
Duk da kasancewar ba mu zata ba ma wannan rigima za a yi wata tashin tashina a filin zaɓe, duba da watan da muke ciki mai albarka, watan Ramadan. Wanda yake ma a watan Ramadan ɗin yanzu muna azumi na 24 kenan. Muna goman da ake ƙiyamun laili, ake miƙewa a roƙi Ubangiji alkhairai. So amma kuma abin da dai ba zata ba shine kuma ya faru, ake ƙoƙarin tada hatsaniya a filin zaɓe, wanda hukumar 'yan sandan ta ci nasarar kama motoci cike da ballot paper tare da 'yan daba, wanda hukumar 'yan sandan har yau zuwa yanzu bata bayyana wane ne, wane ɓangare ne suka zo da wannan ballot paper ba. Da wannan muke ƙara neman taimakon ku da ku taimaka ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen aikinmu da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba da kawo muku labari mara gargada a ciki. To masu kallo da sauraro, ku ci gaba da bin mu a wannan tasha, anan ne za mu ci gaba da kawo muku ingantaccen labari da kuma cikakken bayani game da zaɓen da ake kammalawa a yau.